Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne zan nuna muku yadda za ka yi deactivating account ɗinka na Facebook. Abin da ake nufi da deactivating a Facebook, ba wai yana nufin za ka goge shi permanently ba, ma'ana ka goge account ɗinka gaba ɗaya. Kana iya deactivating account ɗinka ne na tsiya tsawon lokaci, na idan ka samu ko nutsuwa ko kuma baka da lokacin Facebook gaba ɗaya, baka son ma mutane su dinga ganin ka ko su takura maka, za ka iya deactivating ɗinsa na zuwa kamar a ce wata ɗaya. Bayan wata ɗaya kana so zaka dawo da shi, ko kuma kawai dai ma ya fita daga ranka, zaka yi deactivating sai wani tsawon lokaci sannan ka dawo da account ɗinka. Kowa da kalan niyyarsa ta deactivating. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka yi deactivating Facebook ɗinka na wani ɗan lokaci. Abin da ake nufi da deactivation ɗin a nan, na wani ɗan lokaci ne, ba wai misali ya tafi permanent ka goge account ɗinka na Facebook ba. Temporary deactivation ne, zai goge, mutane za su daina ganin ka sai wani lokaci da lokacin da ka ga damar dawo da shi. To, ya za mu yi deactivating ɗin account ɗinmu na Facebook? Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan Facebook ɗin, yana buɗe maka. Ga gurin layuka nan guda uku haka nan gurin, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta "Settings and privacy", sai ka danna akai. Kana danna, ga guri da aka rubuta "Settings". Kana yin danna a nan gurin, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, gashi nan "Account control, account ownership and control", sai ka danna akai. Kana dannawa akai, sai mu jira zai buɗe mana. Yana buɗewa zai tambaye mu, kun gani, zai tambaye mu, ga gurin deactivation and deletion, sai mu danna akai. Muna dannawa zai buɗe mana. Kun gani, deactivation or deletion of Facebook. To, mu deactivating account da Facebook ɗin mu zamu yi. Kun gani, deactivating your account will be temporary, ma'ana dakatar da account ɗinka na Facebook zai zama temporary, na wani ɗan lokaci. Your profile will be disabled and your name and photos will be removed from most things you have shared. Abin da ake nufi anan, duk wani abu da ka sani da ya danganci profile ɗinka na Facebook, ba wanda zai iya gani ko ya yi searching ɗinsa. Sannan kuma hotunanka da duk abubuwan da kai sharing duk ba za a gansu ba. And you will be able to continue using Messenger. Idan ka yi amfani da Messenger kuma, za ka iya yin chatting. To, shi wannan deactivation din na wani dan lokaci ne, ma'ana in aiki ya maka yawa, za ka iya deactivating na account ɗinka, ba wanda zai iya yi ma magana ko ya ma chatting ko ya nema account ɗinka yana bincike a kanka. Ko kuma wani lokacin ana bincike a kanka, za ka iya deactivating na account ɗinka, duk mai yin bincike a kanka in ya nema ba zai ga wani account ɗinka na Facebook ba. To, shi deactivation ɗin, kamar da na faɗa, na wani ɗan lokaci ne, ba ɗaya bane da wannan delete. Wannan delete ɗin idan ka goge, ma'ana Facebook ɗinka ya tafi gaba ɗaya. Wannan shi kuma deactivation, deactivate account zai zama na kan cewa na wani ɗan lokaci ne, duk wanda yake neman account ɗinka na Facebook ba zai gani ba. Idan ka danna akan nan gurin, sai ka zo sai ka danna "Continue to deactivate". Idan ka danna, account ɗinka ba wanda zai iya ganin hotonka ko profile ɗinka ko wani abu, sai san da ka ga dama in ka dawo da account ɗinka ka zo kana so za ka yi amfani da shi. Da na koyar kuran da ne kuskure kuma gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa dan zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.